والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله الذي بعثه الله رحمة للعالمين، وعلى آل بيته وصحبه وعلى من نهج طريقته إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ga shi da ikonsa ya sake tara mu a cikin wannan masallaci mai albarka, masallaci na Juma'a na Jokale, domin ɗora darasi a cikin wannan littafi mai albarka, Riyadu Salihina min kalami Sayyidil Mursalina. Kamar yadda aka saba a cikin kowane dare na Laraba a rana ta Talata, yau ga shi da iko Allah za mu ɗora kamar yadda aka saba, wanda yau mun ini 26 ga wata na shidda na Musulunci, hijira ta manzon rahama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wanda ya yi daidai da 16 ga wata na 12 miladiya Isa ɗan Maryam 2025. Da fata Allah subhanahu wa ta'ala mana jagoranci. Yau darasi na nawa ne? Dari? Aha, rubuta shi. 104. Darasi na 104. Kuma za mu tashi kan babi na 119 a cikin wannan nusuka da nake riƙe. Babu sifati tulil qamisi wal kummi wal izari wa tarafil imamati wa tahrimi isbali shay'in min dhalika ala sabilil khuyala'i wa karahatihi min ghairi الخيلاء. Babin zai karanta da abubuwa. Farko, sifatu tawilil qamisi, siffa ta tsawon riga. Riga ta musulmi baki ina ake son ta tsaya tsawonta. Wal kummi, da kuma hannun riga, hannun riga baki ina ya kamata ya tsaya. Mun gane ko? Wal izari, da wando ko zane ga ƙasashen da suke ɗaura zanna. Wa ƙarfin imamati, da harussa na rawani, gefen rawani, jela ta rawani. Wa tahrimi isbali shay'in min dalika, da kuma haramcin, wa tahrimi, da haramcin isbali shay'in, sako wani abu daga cikinsu, min zalika, daga cikin wannan abubuwa, ala sabilil khuyala'i, ta hanyar takama, ka sako shi ne ta hanyar takama da shishi da kai. Wa karahatihi, da kuma kyamar sakowa, ba haramun ba kenan, kyamar ka sako wannan min ghairi khuyala'i, ba ta hanyar jiji da kai ba da takama. Mun gane, akwai ɓangaren haramci, akwai ɓangaren karanci. Eh, kuma za mu ga akwai ta ɓangaren halacci ga suwa ya halitta. Eh. Maliyati an Asma'a binti Yazida al-Ansari, an karɓo daga Asma ɗiyan Yazid al-Ansari, Radiyallahu anha, Allah ya ƙara mata yarda, qalat, tace: kana kummu qamisi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ya kasance hannuwar rigan manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, ko hannun rigan manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ya kasance ilar rusughi, ilar rusughi, bakin nan, me suna wannan da Hausa? Galla, gwiwa, tsintsiya, a tsakanin tsintsiya da tafi hannu, mararraba, gwiwa hannu, to wuya hannu, afuwan, wuya hannu, wuya hannu, eh, kullati. To mun dai gane dai wuya hannu tsakanin abin nan zira'i da abin nan horta da tahiwa, tsakanin zira'i da tahi hannu, yawa magama wannan malankwasa. To baki nan ne abin da hannu riga manzon rahama suna. Kun gani ma ko ni ma no daidai nan. Wannan hadisi rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi wa qala hadithun hasan, ya ce kuma hadisi mai kyau ne. Wa Nabi Umar radiyallahu anhuma, daga Abdullah dan Umar, shi da babansa, Allah ya kara musu yarda, annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, lalle manzon rahama sallallahu alaihi wa sallam, qala, annabi ya ce: man jarra sawbahu, duk wanda ya ja tufafinsa, khuyala'a, saboda takama da jiji da kai, lam yanzuru Allahu ilaihi yawmal qiyamah. Subhanallah, Allah ba zai kalle shi ba ini na alkiyama. Akwai matsala. Duk wanda ya ja tufafi ne saboda takama da jiji da kai da alfahari, kallon shi Allah ba zai yi na alkiyama. To Abubakar yana jin wannan, faƙala Abubakar, sai sayar na Abubakar ya ce: ya Rasulallah, ya kai annabi Allah, inna izari, ni ko zane na, ko ni ko wando na, yastarhi, sabkowa yake. Ba wai Abubakar ke sabko shi ba, wandon ne shi da kai ne ga sabkowa. Yastarhi, sabkowa yake yi. Duk yadda Abubakar ya daura zane ko ya sa wanda ya dan sabko, ka sa akwai wannan mutane wanda ko ya dama wando ko zane sai ga ya dan sabko saboda rashin nama. To Abubakar ya ce shi na shi saukowa yake yi, illa an ata'ahadahu, sai wa in ya kiyaye da shi, kiyaye da shi ne yake da ya dama shi shi dan sauko sai ya dan rage. Faqala lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya faɗa ga Abubakar, annabi ya ce: innaka, ai kai Abubakar, lasta mimman yaf'aluhu khuyala'a, babu ka cikin wanda yake sabkowa tufafinsa saboda takama, kai babu garga cikinsu. To kun ga wannan hadisi, Imam Bukhari su da sun san addini sai sun kai ma wannan hadisi sun saya cikin babi mai zaman kanshi, kuma hadisi wanda mun gani, wanda za mu gani gaba, su ko babi nashi na musamman ne. Mun gane ko? Saboda akwai masu shubha sai suka hujja da wannan hadisi. Kaga mutum da gangan wai ya suko tufafi ne, wai ka shawara aiko Abubakar wai ya suko tufafin shi. Abubakar kaji shi lalura ce, kuma annabi da kai ne mai shaida ya ce kai Abubakar babu ka daga cikinsu. To kai in ka sako tufafinka sun ka huce wannan wuri, wai maka shaida. Mun gane ma'anar? Shi Abubakar annabi ya mai shaida ya ce tufafi ne ko sun sabko daidai inda aka ce su tsaya, shi uzuri ne gare shi, da uzuri ne gare shi, kuma annabi ya mai kashe ya ce babu matsala. To kai in ka sako tufafinka sun ka huce wannan wuri, wai maka shaida, wai ma shaida. Shi yasa wasu ke da wannan hadisi don su biya bukatarsu. Kaga mutum matsayin shi na musulmi sha take tufafi ne, kuma namiji ba mace ba. Ina shawa? Babu ma shawa ko duniyance, ƙazamta ce ga namiji har yana take wannan shi.
Ko kayo zaleka ko garin buwa tana jan ƙasa. Akwai nau'i na ƙazamta, akwai nau'i na ƙazamta. Cikar kamala ta tufafin ka daidai inda shari'a ta tsayar da su. Allah ka gane da mu. To wannan hadisi rawahu al-Bukhari wa Muslim, rawahu al-Bukhari wa rawa Muslim ba'dahu. Muslim ya rawaito sashi daga cikin hadisin. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu, an karbo daga Abu Hurairah, Allah ya kara mai yarda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala, lalle manzon rahama sallallahu alaihi wa sallam ya ce, la yanzuru Allah yawm al-qiyama, Allah baya dubi iri na alqiyama, ila man jarra izarahu, zuwa ga wanda ya ja tufafinsa, bataran, saboda takama, saboda takama. Ai matsayinka na musulmi, da ganin shari'a ta iyakance ma inda za ka tsaya da tufafi, sai ka ƙara, ka ƙara sama ga wurin nan, to akan mene? Akan ɗa'a ne ko akan rashin ɗa'a? In ku akan rashin ɗa'a na, me ya jawo wannan kenan? Jiji da kai ko girman kai. To duk wanda sauko tufafi ne har suna jan ƙasa, to Allah baya kallon shi ne da alƙiyama. Kuma wannan hadisi muttafaqun alaihi, ƙarshen inganci, Bukhari da Muslim, ƙarshen inganci. Yanzu ko in ka dibi tufafin mu da na ɗan al'ada da na Ahlus sunna duka an garwaye, har da tufafin wasu ƴan agishi, kaga teni har yana jan ƙasa. Allah sauwaka. Kuma Ahlus sunna wai. Yace wa anhu, daga gare shi, anin nabi sallallahu alaihi wa sallam, daga manzon rahama sallallahu alaihi wa sallam, qala, annabi ya ce, ma asfala min alka'abaini, duk abin da ya ƙasa daga idan sahu, daga idan kafa, min izari, na tufafi, fa fil nari, to yana cikin wuta. Nan ana yawan bayani izar, izar, zane, to duka ma'ana guda ce, da zane da wando da zareka da gabubu, in dai ga namiji ne, in dai ga namiji ne, duk ma'ana guda ce. Ya zama fahimta, kar ka ce ai izara an ce mu ko wannan ne gare mu, duk ma'ana guda ce. Mun gane ma'anar ko? Wannan hadisi rawahu al-Bukhari. Wani Abi Zarr radiyallahu anhu, an karbo daga Abi Zarr al-Ghifari, Allah ya kara mai yarda, an nabi sallallahu alaihi wasallam, daga manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, qala, annabi ya ce, thalathatun, mutane guda uku. Wani lokaci idan hadisi ya ce thalathatun, to ana dibi daga siyaƙin hadisi, dan akwai wani lokaci yan ce salasatun ko sab'atun baya ɗaukan mutane, wani lokaci yana ɗaukan ayyuka ko ya ɗauki ɗabi'o'i. To amma nan mutane ake nihi. Mun gane salasatun, mutane guda uku, nau'ukan mutane guda uku, la yukallimuhum Allahu yawmal qiyamah. Subhanallah, Allah baya musu magana iri na alkiyama, magana ta rahama Allah ba shi musu magana iri na alkiyama. Wala yanzuru ilaihim, Allah baya dube su dubi na rahama. Wala yuzakkihim, Allah baya tsarkake su daga laifukansu. Walahum azabun alim, kuma suna da azaba mai radadi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Qala Abu Zar al-Ghifari ya ce, fa qara'aha Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama thalasa mirara. Annabi ya maimaita wannan magana su uku. ثلاثة لا يكلمهم الله يوم القيامة ولا ينظر إليهم ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم. ثلاثة لا يكلمهم الله يوم القيامة ولا ينظر إليهم ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم. ثلاثة لا يكلمهم الله يوم القيامة ولا ينظر إليهم ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم. So uku haka annabi ya maimaita su. Kaga ko duk wanda ana hankali ne dole ya tashi ya tambaya wani irin mutane, wani irin mutane ne. Ala Abu Zar, Abu Zar sai ya ce, khabu wa khasiru. Kai, Wannan mutane khabu, sun taɓe, wa khasiru, sun yi hasara. Man hum ya Rasulullah? Wai ya annabi Allah, su wane ne wannan mutane? Su wane ne wannan mutane domin mu gudane su? To ga na farko, ƙala, sai annabi ya ce almusbil, almusbilu, mai jan tufafinsa. Almusbilu, mai jan tufafinsa, ko ya ja wando, ko ya ja riga, ko ya ja garan bubu. Mai jan tufafi ne wanda ya bar tufafi da suna jan ƙasa, ko mai jan rawani, har da rawani, har rawani yana ciki. Na farko kenan, mai jan tufafi. Ga na biyu, walmannanu, da mai gorantawa. Mun gane mannan, mai gorantawa. Akwai namamun, annamimi, akwai mannanu, mai gorantawa. To ga Hausa akwai gori, akwai guri. Guri, akwai gori. Karka ce mai guri, a mai gori. Ka diba ko da Hausa ba, gainun ta gainun fataha ga ko go abin nan gori ko ba gaba haka na gainun ce ko abin nan fataha ce ko don mace gori, aiwa don mace. Shi ko abin nan ba guri, bu shi ma don mace, sai dai can gori abin kasa ko shi ko aka ba guri, shi ko don ba. Kadiba ko ka Hausa shi ka canza wasali ma ana canza. To ga shari'a ba a hana guri ba in na alkhairi ne, guri na alkhairi, amma gorantawa shi a hana shi. Gorantawa, mun san gorantawa, kai ma mutum abu ga ka gashi kana cewa ba ni ma kaza ba, nan ni ma kaza. Mutane ba ku godiya, mutane ba ku kun zama masakai, ko nan ka sai da an kai ma kaza. To kaga shi an gorantawa wannan. Shi ko duk abin da ka ba mutum, in kana goranta mai haka, lada lalacewa take yi. Tunda Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu la tubtilu sadaqatukum bil manni wal adha. Bil manni, da gorantawa, wal adha, da ne to taso. To bambancin man da aza, shi manni ga ka ne ga mutum ka goranta mai, diba kun filan ga diba nan nan na kuma kashi diba kaza garan nan na nima kaza. Kaga ka gashi kana ci mai mutunci, kana goranta mai. Shi ko azan tutarwa in babu shi, in babu shi. Wayar shi ku da wani a ko da su wani shi da su ina shi ke ma yau ya gaggawa ne ba ga maka yi ya ce ko ta irin shidda ita ya sako ko ka gani ko ka gani ko jiya na ma an ka sun ya wajen dinkiwa. Kaga abin da kai mutum ne shi bai sani ka tona mai asiri, babu shi nan bai sani ba ka tona mai asiri, bai sani ba, sai a shigo cikin mutane sai a ta diwa ta shi kaga ka tona shi kaga. To duk Allah ya hada wannan da almanni da al'ad. To kaga ashe mai goranta wa mutane haramun ne, shine almannan. To sai na uku, annabi ya ce wal munfiqu sil'atahu, da mai sai da kayan shi ne sai suwa. Dan kasuwa ne yana sayar da kayan shi, amma inda illa take bil halafi, da rantsuwa yake yi, hiyaranci kuma alkazib, ƙarya ne yake yi. Kayan shi ne, in mutum ya saka saye jika nake sai suwa ba sai shi kenan. To wa'annan ka so shi, a'a, ba a sha'anta maka wannan, in kana sai ka sai. To wani ba ma tambayar shi an kai ba, amma sai ya rantse dan dai ka sayi. Wallahi wani kaga kayan ko cikin karto, wallahi kaza suke kawo mana, kuma ƙarya ne. To wannan rantsuwa da ake ta kana cikin mutanen da kuma da kayanka, kayanka ne. Shi mai sai ba a shar'anta mai cewa sai ka tambayi mai kayan da so, shi sai su yake. Kuma Allah bai haramta mai riba ba ko ta nawa. Yadda mun fahimta, riba ko ta nawa ce Allah bai haramta ba. Amma da za ka yi kuma rantsuwa.
Kace kayan na wallahi kaza na so su tun da can, kuma sai kai rashin sa'a mutum da ya tilasta ma ka sai san mai su yadda ka sayo su, ko ma ya ɗan ƙara maka wani abu, ko da baka ci riba ba, kuma kana ci waɗanga mutane. Amma da za ka ci riba ka ta hanyar halan, ba kai rantsuwa ba, ba ka da laifi wurin Allah. Ya kuma fahimta. Sai dai kullum annabi na zaburar da 'yan kasuwa, mafi alkhairin 'yan kasuwa a wurin Allah masu rangwame, masu rangwame. Amma ba a haramta hucin riba ba. Hausawa na ga cewa 'yan riba 'yan tsalin ka ya uwa haramun ne. A babu haramun, babu haramun, sai dai 'yan kasuwa na su tausaya. Mun gane ko? Eh, kuma mun gani ba a ƙayyade farashi, ba a ƙayyade farashi. Ku kai zanga-zanga gidan gwamna ko gidan ku ci da Allah ai bayan kasuwa magana su ƙasa da farashi. Ai mun gani cikin Bulugul Maram ko Madina an samu wata matsala, talaka sun ce ma annabi a tai ai mana ƙasa da farashi. Annabi ya ce wannan sama da yi da sama yi sama da kaya ko ƙasa aikin Allah ne, Allah ne ke yi sama kashi ke yi ƙasa kaya. Sai dai shi shugaba na al'umma yana iya zama da 'yan kasuwa ya musu nasiha. To matsayinku na musulmi, tunda kuna son aljanna, musulmi kuke, kwanan bauta ma 'yan uwanku, ko ba haka ba? Amma ya ce dole ko ƙasar farashi, wannan bai da iko shi ma. Sai in kamar yanzu rayuwar da ake, duk kayan da za su shigowa ƙasan hukuma ne tana yi makaya duwan ko misali ita hukuma in ta ƙayyade, to ai kayan ga da kuke saisuwa, tankin shinkafa ko na mai ko kaza da kuke saisuwa kaza, ai mun rangwamta muku ɓangaren duwan, to kuma ku rangwamta mutane. To nan suna da inci su tilasta yadda mun fahimta, tunda mun rangwamta muku kuma ku rangwamta, wannan yayi kenan. In ba ku rangwamta mu ma ƙara za mu yi, kaga sai a samu abin nan gane ma juna tsakaninsu. Amma kai tsaye gwamnati ce a yau ƙasar farashi, wannan annabi ma ya ce ba aikin shi ba ne. In gane ko? Allah ya sa mu gane. To wannan mutum na uku kenan mai sayar da kayan shi da rantsuwa kuma ƙarya, shi ma Allah baya yi magana inna alƙiyama. Kuma akwai aya cikin suratu Ali Imran wadda Allah ke bayanin innal ladhina yashtaruna bi ahdi Allahi wa imanihi samanan qalilan ulaika la khalaqa lahum, wanda Allah ya bayani ulaika la khalaqa lahum fil akhirah wa la yukallimuhum Allah wa la yanzuru ilayhim yawm al-qiyamah wa la yuzakkihim. Kasuwa ne, kasuwa ne wannan aya ta sauka. Wani ɗan kasuwa ne yana sai da kaya, yayi rantsuwa kan ƙarya, sai Allah saukar da wannan aya. To shine sai annabi ya wannan bayani. Ka gani? Shi yasa annabi ya ce ɗan kasuwa da yawa fashirai ne, sai wanda ya gaskiya, sai mai yin sadaka. Eh, Allah ka ganar da mu. To wannan hadisi rawahu Muslim. Wa fi riwayatin lahu, a cikin wata riwaya tashi, wane ne? Aiwa, Muslim. Yace al-musbilu izarahu. Kaga wannan ruwaya wal musbilu ko? To can akwai ƙari wal musbilu izarahu, da mai sako wandansa, ko ka ce tufafinsa, duka dai ma'ana guda ci, ko zanansa. Kai da shi ture abin nan. Wani bin Umar radiyallahu anhuma, daga Abdullahi dan Umar shi da babansa Allah ya ƙara musu yarda, anin nabi sallallahu alaihi wa sallam, daga manzan rahama sallallahu alaihi wasallam, qala, annabi ya ce al isbalu fil izari wal qamis wal imama. To gashi annabi ya ce al isbalu, al isbalu, ya ce isbalu, shi isbalu mun dai gane isbalu sako tufafi. Al isbalu, annabi ce shi sako tufafi yana kasancewa ne fil izari, a cikin tufafi, kamar ka ce ga wando ko ga zane ko ga riga, wal qamisa, da kuma riga. Kenan tunda na ararrabe sai mu ɗauka yana kasancewa fil izari a cikin wando ko zane, wandon da zaka sa ko zanen da zaka ɗama, wal qamisa, da kuma riga, rigan nan ko riga zalika ko garan bubu, wal imamati, da kuma rawani, da kuma rawani.
Isbali yana kasancewa ne ga wannan abubuwa guda uku. In ka saya tufafi suna jan ƙasa, ko wando ko riga ko garin bobo, ko kuma kayan rawani har yana jan ƙasa. Ka sa ko wanda ke yin rawani har ya yaƙo shi har yana ɗan jan ƙasa, ko ya ƙetare bakin guyo, bakin rabin ƙwagwaro. To annabi ya ce suna kasancewa ne a cikin wannan. Don haka man jarra shay'an, duk wanda ya sha ɗaya daga cikin wannan khuyala a saboda takama, lam yanzuru Allahu ilaihi yawmal qiyamah, Allah baya dubi ne ila alqiyama. Da wani ya talabewa da wannan hadisi ya ce to ai annabi ya ce man jarrahu khuyala, duk wanda ya sha shi ta hanyar takama. O ni ai na sako amma ba takama nake yi ba. Ai tun da shari'a ta tsayar da kai ka tsaya ne, da ka sako shi kenan kayi takama. Yalla mun fahimta. Sai in kai ma lalura ce gare ka irin ta sai na Abubakar. In kuma ƙarya ne ka laɓe ne da hadisin sai na Abubakar kana ƙarya, wanda kuma Allah ya sani, ko ba haka ba? Allah ya san ka. To wannan hadisi rawahu Abu Dawud wa Nasa'i bi isnadin sahihin. Wa an Abi Jurayy Jabir bin Sulaim radiyallahu anhu qala ra'aytu rajulan yasduru an-nasu an ra'ayihi. To wannan bawan Allah za mu gani ya musulunta ne. Da yan musulunta, yanda za ka fahimta fiƙin hadisi, ya musulunta ne kuma zamanin manzan rahama sallallahu alaihi wasallam, kun bai san manzan rahama ba, sai da an kanuna mai annabi ne ga haccan. Yadda mun fahimta, dan ka san da addinin musulunci wani na iya tahiya ya musulunta ta hannu wani, ko ya musulunta karan kansa. Shi yasa ƙarƙashin nan in mun kai ga bayani za mu yi majunanmu nasiha, iri yadda wani da cewa yana buƙatar ya shiga musulunci, sai ga ana jinkiri, bar har rana kaza, bar har ini kaza, bar har lokaci kaza, bar har mu kai ka wajen malawa na kaza. Yadda mun fahimta rayuwa ba sai yadda take ba, ko shedan bai bari. Yanzu da Allah sai ya mai son musuluncin nan, a yi niyya, a yi gaugawa a tsamo da shi, a tsamo shi a cikin abin nan, a cikin wannan musiba ta kahirci, ko ba haka ba? Saboda shedan bai bari, ko na yi na shedan na yi. To za mu ga wani bawan Allah, shi ya musulunta amma bai san manzon rahama ba sallallahu alaihi wasallam. To shine malai ya ce wa ana Abi Jurayyin Jabir bin Sulaim radiyallahu anhu qala, ya ce ra'aytu rajulan, na ga wani mutum, yasduru an-nasu an ra'ayihi, mutane suna ta biyar ra'ayinsa, duk abin da ya ce musu suna dogara da wannan ra'ayinsa. Mun gane ko? Suna biyar ra'ayinsa, duk abin da ya ce musu shi suke biya. La yaqulu shay'an, ba zai faɗi wata magana ba, illa sadaru anhu, face sai su yi muwafaqa da shi, sai sun bi wannan zancen nashi, su gaskanta shi. Abi ya bashi mamaki. Qultu, ya ce sai ni ce man haza, wai wannan wane ne wanda adda wannan matsayi, wanda adda wannan daraja? Qalu, sai sun ce Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, annabi ne sallallahu alaihi wasallam. To dan ka san da bakon musulunci ne, ko sallama kai fiye sallama bai san da ake yin ta ba. Qultu, ya ce sai ni ce alayka salamu ya Rasulullah. Kaga bai taqdimi jar wal majrur. Eh, alayka salamu ya Rasulullah, sai gabatar da jar wal majrur. Eh, yana faɗin haka marratayn, so biyu. Ƙala, sai annabi ya ce la taqul alayka salam, kar ka faɗi cewa alayka salam, saboda shi alayka salam gaisuwa ce tun zamanin jahiliya suke yin ta, suke yin ta ga matattu. Mun gane ko? Eh, haka suke yin ta, ba su san shari'a, kawai suna yin ta. Eh, na wani ya ce ina ne ina kwana, ita mun ka gada. Yace assalamu alaikum ga sai izalata su ina ne ina ga ita sun ka gada. Eh, annabi ya ce la taqul alayka salam, kar ka ce alayka salam. Annabi ya ce saboda alayka salam, shi alayka salam tahiyyatul mauta, gaisuwa ce ta matattu. Matattu ne ake ma wannan. Annabi ya ce kul, ka ce assalamu alaika. Eh, tunda ka zaka wuri na assalamu alaika, ashe ka zo jan mutum guda ka ce assalamu alaika ko assalamu alaiki, Ko assalamu alaikum, ko da jam'i kai yayi, ko mutum guda kai amma jam'i, ko mace kai amma jam'i, assalamu alaikum wa rahmatullah. In gane ko? Saboda har mala'ikun da annan sun shiga kenan ciki. Da aljannun da annan. To shine ya ce abin da annabi ya ce ka ce assalamu alayka. To kala sai ya ce qultu, nace ya rasulullah, anta rasulullah? Eh, kai ne manzo Allah. Ya sa Allah ya zo annabi dan gashi ya karɓi musuluncin da annabi ya zo da shi, amma wane ne annabi? Ashe bai sani ba, sani ba. To ina karɓi musulunci ga hannu annabi? Ga gani ko? Shi ke karantar da kai ashe musulunci ana karɓa ta ga hannun duk musulmi. Matsayinka na musulmi, ka san ma'anar kalmar shahada me take nuhi. Duk wanda to yana so ya musulunta, ka laƙana mai wannan kalma. Mun gane ko? Wannan in ƙarin bayani kake son mu ta wajen malami na ko mu ta wajen wani, sai ya ƙara mana. Wannan alhamdulillah, alhamdulillah. Kaga sati wancan da wannan sati sai ne faɗa da wasu mutane mutum biyu. Sati wancan wani kira wani ga wannan son musulunta, nace ku yi masa ku musuluntar da shi, ba sai kun zaka wuri na ba, ku yi masa ku musuluntar da shi, ba a jinkiri wajen musulunta. Satin nan ma shekaran jiya su ma ga wasu mutum biyu ga suna son su sun ce wurin kaza a kansu, ni da su ma da an kaso shi na kuma ko Hausa ba zai Faransai na, sai ne kira wani mai tarjima, nace taho, ina sharhin bayani yana bayyana musu, guda na Mali ne, guda na Najeriya. Da gani to wani sunaye suke so sun ci azaba musu. Ni ce mu guda, to kai sunanka Abubakar, guda sunan shi Umar, tun da abokan juna kuke. Ni ce an samu Abubakar da Umar. Eh, da gani. To nace musu ba a jinkiri, ba a jinkiri, da an kun ga mutum yana so ya musulunta, ku laƙana mai kalmar shahada, ku fayyace mai abin da take nufi. In kun ce sai an zo wajen wane, to kun sani kake a to shi ya tasge su, ya ce kai ku raba kanku. Amma in kun ka saurin laƙana musu kalmar shahada, kuma ku roƙa musu Allah ya tabbatar da su akan musuluncin nan, ya tabbatar da su akan musulunci. Kuma sai ku ce ku koya musu arwalla, nan take ku koya musu yadda ake wankan janaba, sai ku ce mutum su yi wankan janaba, yadda ake wankan janaba. Saboda dan me ake son mutum shi wankan janaba? Dan kake ya musulunta ba san yadda yake mu'amala da janaba ta ba, ko ba haka ba? To sai ya to shi sallah da janaba, a'a, shi ta shi wankan janaba. Da ya wankan janaba sai ya ta sallah, ko da bai iya karatu ba, shi ta sallah. Sannan sannan ku ta koya mai karatu har shi iya. Eh, ku koya mai subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, shi ta sallah da ita. Tun zamanin annabi wani fatiha bai iya ba, annabi ya koya mai wannan kalmomi, kace subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, ka ta sallah da ita. Sai ya ku ɗauki matakin koya mai fatiha sannan sannan, mataki bayan mataki har shi ya gani. To shi ne kaga wannan bawan Allah yanzu ne san manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. To annabi ya ce ana rasulullah, tunda ya tambayi annabi ko ya ce ma annabi anta rasulullah, a kai ne manzo Allah? Kala annabi ya ce ana rasulullah, ni ne manzo Allah, allazi wanda idza asabaka durrun, in wata cuta matsala ta same ka, fada'autahu, sai ka kiraye shi, faka shafa an ka, sai su kure maka wannan. Ku diba mi annabi ya soma mai da shi tauhidi. Kuma ku fahimci hadisin, kai mai cewa ana roƙon annabi a cikin ɓangaren ya kuraye cuta ko ya jawo maka abin da yake alkhairi, manzan rahama gashi da kai ne ya tabbatar da wanda ya shiga musulunci, ya ce ni ne manzan Allah wanda Allah ya aiko ni. Wani Allah? Allazi wanda idza asabaka durrun, idan cuta ta same ka, fa da'autahu, sai ka kiraye shi. Ashe wa ake kira? Ka gani, Allah ake kira. Kuma su duk masu jayayya dangane da wannan, masu cewa ana suka ga janibin annabi sallallahu alaihi wasallam, sun san wannan, sun san wannan, kawai don su tallatar da shirka ne cikin al'umma wallahi. Kuma suna nan suna tabbatar da al'umma sai inda Allah ya yi. Allah ka tsamo al'umma ta annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam dangane da masu aza su akan shirka. Annabi ya bayyana mu wanda shike harkon shiga addinin musulunci, Allah ake roƙo, Allah ake roƙo. Allah da idan ka shiga musiba, ya an ce ad-durru yana ɗauka abubuwa daban-daban. Ad-durru talauci yana ciki, ad-durru rashin lafiya tana ciki, ad-durru halin matsi, halin kakaniki duk yana ciki, ad-durru gwamnati yana ciki. Roƙi Allah matsayinka na gwamnati, Eh mana, adduru ne. Gwamnati ba adduru ba ne? Ban ba ku koda musu. Talauci ma adduru ne. To idza asabaka durrun fa da'awta, ka roƙe shi, fa kashafa anka, sai ya kure maka wannan. Wa idza asabaka amu sanatan, kuma idan shekara mai tsanani ta same, shine amu sanatan, idan shekara mai tsanani ta same ka, fa da'awtahu, ka roƙe shi, ambata halaka, sai ya hirka son maka ciro, sai ya walwale ka cikin halin da kake, sai ka samu abinci. Ashe in kun kai shi bika ko na ganin ga alama hore hore na ku ta roƙon Allah, Allahumma ajithna gaisan mugisan, ko ba haka ba, mari'an mari'an nafi'an ghayra darin, ajalan ghayra ajil, Allahumma asqi ibadaka wa bahaimaka wa shur rahmataka wa hayy baladaka almayyit. Ku tai. To idan ka roki Allah sai ya kasan maka ciro. Ku diba, za mu ƙarshe za mu yi bayani. Yace kuma wa idza kunta, yana ka kasance bi ardi qafrin, ga ƙasa wadda take qafrin, yan ce ardu qafrin allati la ma'a biha wala nasin, ƙasar da ba ruwa ba mutane. To koda kana cikin irin wannan ƙasa, au fulatin, au falatin, ko ƙasar da yan ce ta ko ardu falatin allati la ma'a fiha, wadda babu ruwa. Idan kana ƙasa cikin saharar da babu ruwa, fadallat rahalatuka, sai tago ka taɓaci inda ba kowa balle kai tigiya, fada'auta wa idan ka kiraye shi, raddaha alaika, sai ya mai da ita zuwa gare ka. Kala to kakin mu ci gaba da bayanin shi, kudiba za mu ga shi wannan bakauyen balarabe ne. Kudiba irin magungunan da annabi ya yi ne ya yi mai. Shi yasa maluma suke cewa likulli maqamin maqal, kowace matsaya kai mai wa'azi, kowace matsaya, kowane bagiri kasa abin da dace ka hudi. Yana mun fahimta, mutanen da suke karatu kake karantarwa, ka san abin da yake daidai da me ga fahimtarsu. Idan ka zurfafa cikin da abin da ya yi ƙarfinsu, to sai ka sa su kwana. Yana mun fahimta, wanda su ko suke sama-sama, in kai musu ƙasa-ƙasa, sai su ji suna jin ishirwan me, suna jin ishirwan ƙarin bayani. In kana tare da yara, ka san maudu'in da za ka musu. In tare da mata ne, ka san maudu'in da za ka musu. Saboda kulli maqamin maqal. Ku diba wannan da zan samun musulunta ne ko mutunan daji ne, sai annabi ya soma mai da abubuwan da galibi su mutanen daji sun kai mu'amala da su. Allahn da duk cutar da kake ciki, duk matsalar kake ciki, in ka roƙe shi yana kore yi maka. Idan ka shiga shekara ta fari, saboda suna amfani da noma ko he da mutanen birni, to idan ka roƙi Allah yana haka san maciro. Yace kuma idan kana ƙasar da babu kowa cikin sahara, tago ka taɓaci, saboda suna mu'amalar tago ne da raƙumma da abin hawa, to idan ka roƙi Allah ne yana mai kasan maka shi. To ga yanzu na zai magana. Kala sai ya ce, wannan bawan Allah ya ce, ƙultu, na ce, ya annabi Allah, e ahad ilayya, kamar ya ce annabi kai mini wasiya, shi ne dai ma'ana annabi kai mini wasiya. Kala sai annabi ya ce, la tasubbanna ahadan, kar ka ɓaci kowa. Shi ma wanda wannan cin mutunci da magunguna na jahiliya galibi an yi samun cikin daji. Al'arabu ashaddu kufran wa nifaqa, shi yasa hamiyatul jahiliya an yi samun to gare ta. To sai annabi ce kar ka zage kowa. Shi ko an ce zagi ba wai sai zagi wanda ka sani ba, cin mutunci, aibanta mutum, tozarta mutum, walakanta mutum, duk yana cikin zagi. Kenan matsayinka da musulmi, kar ka shiga mutuncin kowa, kar ka tozarta kowa, kar ka zagi kowa. Ƙala ya ce sai nace ba ma sababtu ba'dahu hurran wala abdan. Yace turar da annabi min wannan wasiya, ya ce fa ma sababtu, ban taba zagin ba'dahu bayan wannan wasiya da annabi ya min, ban taba cin hurran da wala abdan ko bawa, wala ba'iran ko taguwa ta ban taba ci ba, wala shatan ko akuya ta ban taba zagi ba. La ilaha illallah. Qala sai annabi ya ci gaba ya ce mai la tahqiranna min al-ma'ruf shay'an. Kuma a cikin dangin ayyukan alkhairi karkare na komi karamcin aiki alkhairi karkare na shi.
In dai aiki alkhairi ne, in dai abin nan alkhairi ne, komi zama shi ƙarami, annabi cikar karina shi. Wa an tukallima akhaka, kuma idan za ka yi magana ga ɗan uwanka, wa an tukallima kai akhaka, kuma ka yi magana da ɗan uwanka, wa anta mubsitun ilaihi wajhuka, kazal kana sakan mishi huska. Mun gane, har idan za ka magana da ɗan uwanka, annabi ya ce kazan mai sakan mai huska. Ashe kaga magana Bahaushe tana da asali, shi hida huska ko ya shi hida tabarma. In za ka magana da ɗan uwanka, sakan mai huska. Wani duk abin da za ka bashi, in kan mace mai huska, to wallahi mahari ya rena ka kenan, mahari ya bar ma abin ka kenan, komai talauci ne ku. To kuma galibi wannan ɓangare an yi jaraban mawadata da shi. Wani mawadaci ko gai sai ka zo ka yi, sai ya canza huska, saboda da ya gani ka ya ga lalura, kamar dai an rubuta ta da goshinka. Shi yasa azabar da Allah zai ma mawadata, kaga zai da Allah ya ce yawma yuhma alaiha jibahuhum, ko yawma yuhma alaiha fi jahannama fayukwa biha jibahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum. Kaga Allah ya ce fatukuwa biha, dukiyarsu sai a mayar da ita yadda ka san guga, abin nan dutsen guga, a sanya mai huta. Allah ya ce fatukuwa biha jibahuhum, sai a fara zuza kuiba, wa zuhuruhum, da bayukansu, wa zuhuruhum ko jibahuhum, kai gosunansu, wa junubuhum, da kuma abin nan junubikinsu kuyuba, wa zuhuruhum, da kuma bayukansu. Maluma sun ce dan me an keɓance wannan wuri ne guda uku? An ce jibahuhum, abin nan gosuna, za a goge, za a zuza gosunansu da huta, saboda idan mutum ya samu wadata za a gani na kyalkyali, huska tana ba da nuna, tana nuna alama ya samu duniya, ko ba haka ba? Wa zuhuruhum sun ce saboda juya mutalaka bai da yake yana juya mutalaka bai. Nan kuma an ce abin nan juyubuhum, saboda nan suke sayya, nan kuɗi suke, nan za a sa ɗauko. To kaga ashe canza mu, shi yasa manzon rahama ya ja kunnin mu, ya ce ka shaidin ku, akwai lokacin da Allah zai turo wani, shi ba mutum ba ne kuma ba aljani ba ne, mala'iki ne, sai ya toma da siffan mabukaci, sai ya toma da siffan mabukaci. Kai ko kai tambaha ya to buƙata da sai ka canza mai huska, ashe mala'iki ne aka turo maka dan Allah ya jarabe ka, watakila ka ta jarabawa. Shi yasa kenan mawadata su riƙa sakin huska da talakawa, su riƙa wani zumunta ce ya zo yi, wani gaishe ka ne ya zo yi, saboda abubuwan da suke. Shi yasa wasu talaka da yawa ba zuwa wajensu. Wani da ka zo wajen shi ta ma abu ne ka zo nema. Su ko wasu talakawa su ma da naci naci sun zan kallon alal nasi, su sun ka buɗe wannan ƙofofi da ka kere mutum ba ka kira ne kira na gaskiya, kira na gaisuwa, Allah Alhaji dai ko zai koyi hankuri, wallahi lalurar tanta ne. To ka kullum da ka kire shi, wallahi lalurar tanta, kaga shi yasa da ya gane ka sai ƙarshen da bisa lamba sai ya rubuta lalura, ko ba haka? Da ya ga kira di ya shiga lalura. Allah ya kare mu da gani. To ko ne ɓangare akwai laifuka gare su, Allah ka ba mu kamun kai. To shine annabi ya ce mai la tahqiranna min al-ma'ruf shay'an wa an tukallima akhaka wa anta mubsitun ilayhi wajhuka. Annabi ya ce in zaka magana dan uwanka, annabi ya ce kai magana da shi kana mai sakin huska gare shi. Annabi ya ce inna zalika min al-ma'ruf, wannan duk yana cikin ma'ruf. Warfa izaraka, ga muhallin shahid cikin hadisin gaba ɗaya. Annabi ya ce warfa izaraka, kuma ka ɗaga zananka ko wandonka, ila nisfu saqi, zuwa ga rabin kwagwaro. Fa in abaita, in kaki, nan ba kiyawa wata taurin kai fa kenan, in ka kasa. Annabi ya ce fa ilal ka'abaini, to zuwa ga idanun sawu, zuwa ma'arwallanta kenan. Wa iyyaka, amma ka shaidinka, wa isbal izar, da sakowa tufafi, ka shaidinka. Fa innaha min al muhila, saboda wannan yana cikin mahila, yana cikin ce mahila kusan fassara uku. Yana ɗaukar jiji da kai, yana ɗaukar girman kai, yana ɗaukar rena mutane da mamakantar da kai, burga kai.
To wannan yana cikin mahila. Wa inna Allah, shi ko Allah, la yuhibbul mahila, baya son wannan, baya son jiji da kai, baya son jiji da kai. To kaga ashe masu sako wanduna su ce ai an ce wanda ya ja akan takama, kan bayanin da ni muku, tunda shari'a ta tsayar da kai bakin rabin ƙwagwaro, in ka kasa bakin idanun sawu, baka da dalilin da cewa ai ni na sako shi ne ba akan takama ba. Gashi annabi ya bayyana yin haka yana cikin mahila. Mahila kuma maluma sun fassara shi da kusan fassarori da yawa: rena mutane, walakantar da mutane, mamakantar da kai da girman kai. Cikin hudun nan sai an samu guda. Ashe ka tsaya inda shari'a ta tsayar da kai. Wannan ka kamar yadda ni bayani yanzu, wanduna da ahli sunna sai inda Allah ya tsare. Amma in ka ɗauko sunna ta da izalar da an riƙe, amma har yanzu masu kiyayewa suna kiyayewa ko ba dan ganin Malam Sani gashi shi a cikin wanda har yanzu in ga dibi toyin malam kasan sunna ta sak, eh mana sunna ce sak. Amma akwai wanda babu ruwan suna ganin da ta huce ko. To Allah ya gyara zuciyoyinmu. To wannan kaga annabi ya ce mai Allah ba ya son masu alfahari. Annabi ya ce mai wa in imru'un shatamaka, har idan wani ya zage ka, wa ayyaraka, ya aibanta ka, bima ya alamu fika, da abin da ya san shi gare ka, sai ya aibanta ka, ya wulaƙanta ka da abin da ya san shi gare ka. Annabi ya ce fala tu'ayyiruhu, kai ko kar ka aibanta shi, bima ta'lamu fihi, da abin da ka sani gare shi. Kaka ce in tona tona ce, ni ma na sani, ni ma ina da liskik liskik yanda kai min bai na ma biyan dai ina da liskik. Annabi ya ce iya tozarta ka da abin da ya sani, kai kar ka tozarta shi da abin da ka sani na shi, ka bar shi kawai. Annabi ya ce har idan kai haka, fa inna ma wa balu zalika alaihi, duka lahi wannan sai ya koma gare shi. To kaga ashe shari'a ta yarda karama, amma da rama da kin rama wahi. Fa in aqabtum fa aqibu bi mithli ma uqibtum bihi, amma wala in sabartum huwa la huwa khairun lisabirin. Shi kullum musulmi yana zaɓen abin da Allah ya zaba mai ko annabi. Wasbir wa ma sabruka illa billah. Da gani kai hankuri ko ai ma ai hankuri ka jure, in gane, saboda ba don mutum ba ne wajen ramawa yake tsayawa daidai da aka yi mishi, sai ya yi, sai ya ƙara. Shi yasa karin magana ma na Bahaushe yake cewa duk wanda ya min kan kara sai na mai kan itace. Kaga tun na an ƙetara, ko ba haka ba? Da kan kaga da kan kara da kan itace ba ɗaya ba ne. Wani sai ya ce ni ko wallahi duk wanda ya min kan itace sai na mai na ƙarhi, mu zuba zuwa, mu zuba zuwa. Kaga wannan ba jarumta bace. Allah ya kare mu. To wannan hadisi kun ga abin da ke karantar da mu kuma rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi bi isnadin sahih, da sanadi mai kyau. Wa qala Tirmidhi, Imam Tirmidhi ya ce a hadisun hasanun sahihun, hadisi hasan ne kuma ingantacce. Wa na Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, ya ce bainama rajulun yusalli musbilun izarahu, qala lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idhhab fatawadda. فذهب فتودع ثم جاء فقال اذهب فتوضأ. فقال له رجل يا رسول الله ما لك أمرته أن يتوضأ ثم سكت عنه؟ قال إنه كان يصلي وهو مسبل إزاره، وإن الله لا يقبل صلاة رجل مسبل. Wannan hadisi Aba Hurairah Allah ya ƙara mai yarda ce wani mutum ya kasance yana sallah amma musbilul izarahu, yana mai jan tufafinsa. Da ya ƙara sallah, ƙala lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yanzu ya ƙara sallah, ku lura, ya ƙara sallah ya taho, sai annabi ya ce mai izhab fatawadda, tai kai Allah, ba tai kai sallah ba, tai kai mi, tai kai Allah. Fa zahab fatawadda, yatta yi Allah, summa ja'a, sai komo. Annabi ya ce mai izhab fatawadda, tai kai Allah, so nawa? So biyu. Shikenan annabi ya ce yi sallah ba, ya ce dai ta yake Allah. Faƙala lahu rajulun, to sai wani mutum ya faɗa ga annabi ya ce ya Rasulullah, ya kai annabi Allah, malaka amartahu ay yatawadda, me ya faru kai mai umarni shi arwalla, sun masakatta anu, sai ka kame baki daga gare shi, ba ka ce yanzu to kai sai kai sallah ba, arwalla kawai ka ce mai ta shi. Ƙala sai annabi ya ce innahu kana yusalli wa huwa musbil, shi na yin sallah ne kuma yana jan tufafinsa.
Musbil izarahu, yana jan wandonsa ko yana jan zanansa ko tufafinsa. Wa inna Allah, shi ko Allah, la yaqbalu salata rajulin musbil, Allah baya karɓar sallah ta mai jan tufafi. To maluma sun ta tattauna akan wannan hadisi. Daga cikin fahimtar da za mu ganowa, za mu hararowa, sallar da yayi ya ita ko arola tana ni tana zama karkarar laihi kenan. Zu arolatan da yayi, laihin da ya sa a karɓa mai sallah, ya yi Allah shi ya mai kuma sallah ta kasance karɓa. Yadda mun fahimci hadisi, baki kenan, ai zamani guda kuma yi ya shi a gare ka. Shi ko ga Muslim, ko zamani guda an kai, inda ya yarda da wanda ya karɓo wannan hadisi. Kamar yanzu misali ka Abdullahi ce min ka ja da Sanusi, na yarda da Sanusi, na san bai ƙarya saboda mu yi zama da shi, kuma kai na san ba za ka mai ƙarya ba, to sai in karɓa kamar na jiya ne daga wa? Daga Sanusi. To wannan shine sharadi na Muslim. To amma shi Buhari ya ce ko dai Sanusi ba makarici ba ne, ya jiya gare shi. Mun gane ma'anar ko? To amma wannan sharadi ma na Muslim, Imamun Nawawi ya ce Muslim ya sanya shi ne cikin sharaɗin shi, amma bai aiki da shi ba. Mun gane? Saboda in ka ɗauki hanyoyin da Imam Muslim ya bi, hanyoyi daban-daban na tantancewa hadisai, wannan ya dai sanya shi ne akan sharaɗinsa, amma me bai yi aiki da wannan sharaɗin nasa. Yadda mun gane ma'anar kenan, sai ya zan da sharaɗi ne na Buhari duk daidai ne. Amma dai ƙarshe shi kai ne Imamu Nawawi ya ce wallahu alam. Amma kuma kan dibi wannan, lalle yana tabbatar maka haka ne, dan daga ganin hanyoyin da ya bi Imam Muslim, ka san hanyoyi ne irin na malaminsa Imam Bukhari. Shi yasa Bukhari malaminsa ne. Da Allah ka bira Imam Bukhari, shi ya ida littafin Imam Bukhari akan tsarin da Imam Bukhari ya tsara littafin shi, sai ida mai ya ƙarasa mai wannan, sai da ya ƙarasa aikin malamin sannan ya nashi. Kuma kaga Allah ya ɗaukaki abi ne. Shi yasa babu hasada, babu keta. To wa ya ce wa an Qais bin Bashir at-Taghlibi radiyallahu anhu, ko ashe tabi'i ne, afwan. Qala, ya ce akhbarani abi, babana ya bani labari. Wa kana jalisan li Abi ad-Darda'i, shi ko babana ya kasance dan majalisan Abu Darda'i ne. Mun gane ma'anar? To za mu ga wannan hadisi saro minti 5. Hadisi yana da tsawo. Ya za a yi? A yi mai cin kaca ko kuma bar sha Allah ya ba shi jaruwa ko? To amma bari in dan ba ku kanun labari. Dan kanun labari shi hadisi. Shi Abu Darda, idan aka karantar da kai kamar bayan da mun kai, su sahabbai babu kyashi tsakaninsu, babu hasada da ita tsakaninsu, suna neman umfanar da junansu. Idan yanzu sahabi ya haɗu sahabi ɗan uwansa, bai yarda ya rabu da shi sai ya fa'idatu da shi, sai ya fa'idatu da shi. Baya dibin ai yanda kake sahabi haka nake sahabi, ta yanda yanzu a ce o yanda kake malami haka nake malami. Yanzu Allah na iya haɗa ka da malami ko malamai abokananka, sai a zamna tsawon ini guda, sai dai a tashar shayi ana hira kawai. Amma wani shi tunani ya kamata mu yi muzakara, ya kamata mu yi muqaraha, ya kamata mu yi mutala'a, ya kamata mu yi muƙara ma junan mu ilimi. To da wuya, da wuya a yi haka. In ma wani ya zo da wannan bayani ya ce kai wani kai da Allah ana hira, to sun sabai ba su yarda. To za mu shi Abu Darda'i, shi wannan mai ba da labarin cewa baban shi dan majalisi ne na Abu Darda'i, dan makaranta Abu Darda'i ne. To shi wannan wanda za mu gani wani ɗaya ne daga cikin sahabba Annabi. Shi ko iya zaka yi sallah, da ya sallah ya ƙara zikirin da yake, bai zama cikin mutane, sai shi koma ta gida, bai zama fada, sai koma ta gida. To amma iya biyo wajen su Abu Darda'i makaranta, Abu Darda'i bai yarda shi wuce sai ya fa'idantar da su. Ya ce wani tsaya, kalimatu, kalma guda muke so, tamfa'una wala tadurruka, mu ta umfana da mu, amma inda ba za ta cuta maka ba, inda ba mu mace ka ba dai ka yi hankuri ka ilmantar da mu. Sai ya ilmantar da su hadisi. To in ya bashi labari, kashi yanzu da Annabi, saboda kimanta ilimi da suke yi, Abin da za a yi ce yanzu kaji wannan hadisi da Annabi, saboda jin daɗi almajirai na sun ce har tsoron muke da a zo shi gurfa na bishi, saboda jin daɗi ya ji ilimi daga ɗan uwansa kuma ya ce daga Annabi ne. To haka suke yi, haka suke yi wa junansu. Kaga ashe da Allah ya ce radiyallahu anhum, wannan shi ke nuna lalle sun kai zuciyoyi nesa.
Sai an ɗebe hasada da ƙyashi da ƙeta, kuma a ta roƙon Allah. Wannan ba zai samu sai da neman taimakon Allah. Wallahi sai da neman taimakon Allah. Kasancewa mu ce mu Ahlus sunna ne ba mu addu'a, wallahi shedan na iya tasgaka kuma a je ka wani waje. Kadiba sahabbai da kansu, annabi ya ce ku roƙi Allah ya jaddada imani cikin zuciyoyinku. Annabi ya ce imani yana tsuwa yadda ka san tufafi na tsuwa. Annabi ya ce ku roƙi Allah ayyu jaddada al-iman fi qulubikum. Shi yasa 103, 105. Aha. To sai tafsiri kuma gobe kamar yadda aka saba insha Allah. Ya Allah bayan ka miki ko gobe akwai wa'azi club de babu wa'azin dare ko? To gobe akwai tafsiri dai insha Allah. Innaka ra'ufur rahim.